Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Abubuwan da suke janyo hankalin mata su kamu da soyayyar namiji. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo. Idan ba ku manta ba, a bidiyonmu da ya gabata, mun kawo muku abubuwan da ke jan hankalin maza su faɗa soyayyar mace. A wannan bidiyo na yau kuma mun karkata ne wajen kawo muku muhimman abubuwan da ke sa mata su faɗa soyayyar namiji. Saɓanin maza waɗanda su a duk lokacin da suka zo neman aure, kyau shi ne abu na farko da suka fi yawan baiwa muhimmanci. Amma kuma su mata, kyan jikin namiji bai cika sa mace ta faɗa soyayya da shi ba. Ba wai na ce mata ba sa la'akari da kyan jikin maza ba ne sam-sam, amma iya kula da ita da kuma yaranta ya fi mata muhimmanci a gare ta fiye da kyan jiki. Kamar yadda masana suka ce, mata sun fi son mazaje waɗanda suke da ƙarfin iya ba su kariya. Wannan ya haɗa da mazaje masu dukiya da kuma ƙarfin hali ko zarra, kuma waɗanda suke da ƙarfin gwiwar iya yi musu magana ba tare da fargaba ba. Don haka, abin da wannan binciken yake nunawa shi ne mata sun fi mayar da hankali a kan matsayin da mutum yake da shi a cikin al'umma, ƙarfin dukiyar shi ko kuma idan akwai yiwuwar zai iya yin arziki wata rana. Kyan jikin namiji bai cika sa mace ta faɗa soyayya da shi ba, a maimakon haka iya ba da kariya da kuma iya ciyar da ita da 'ya'yanta ya fi muhimmanci a gare ta fiye da kyan jiki da fuska. Amma duk da haka, a wasu lokutan matan suna yin la'akari ne da jikin mutum da ma wasu alamun ƙarfin iko da arziki da ke nuna cewa mutum zai iya karewa da kuma kula da iyalan shi. Abubuwan da matan ke dubawa su ne tsafta da kuma sanya sutura mai kyau, riƙe babban muƙami a wata ma'aikata ko a cikin al'umma, mallakan abubuwa masu tsada kamar mota mai tsada, sutura mai tsada, waya mai tsada da dai sauransu da ke nuna cewa mutum yana da arziki mai tarin yawa. Amma ba duka mata ne suke da wannan tunanin ba. Da fatan an ƙaru kuma an ilmantu daga wannan darasi mai muhimmanci. Allah ya datar da mu, amin. Allah ya haɗa kowa da abokin zama na gari.